Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 40 na marubuciya Fili Asfari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Yusuf, wa ya faɗa maka haka? Nuruddin ya tambaye shi cike da mamakin kalaman da ke fita daga bakin shi. Rike hannun shi Yusuf ya sannan ya ce, ina jin Papa Usman da Inna Bilki suna faɗa a koda yaushe kuma suna addu'a, shi yasa na ce haka. Dan na sa addu'a iyaye karɓaɓɓiya ce. Tabbas haka ne Yusuf, Allah ya karɓa mana addu'o'in mu baki ɗaya. Amin yaya, wai yaushe ne zaka wuce? Ina fa? Nuruddin ya faɗa cikin rashin sani dan ya mamanta da zancen tafiyar tasu. Yusuf ya kura mishi idanuwa yana kallon sa ya ce, Baffa Usman ya ce zaka je Malaysia wajen ƙaro karatu. Kash, ai na manta, insha Allah zuwa wani satin za mu fara tashi. Za mu yi kewar ka yaya sosai. Yanzu ma da baka gida baka ji yanda muke kewar ka ba. Balle ka ma bar ƙasar. No, bana so ka tafi ga baki ɗaya ma. Dariya yana shafa kansa haɗe da cewa, ni ma bana so Yusuf, saboda tunanin antinka. Amma idan har ina so damuwar da nake ciki ta rage, dole sai na yi nesa da duk wani abin da ya zama silar raba ni da ita. Wannan shine kaɗai zai rage min zafi da raɗaɗin da ke cikin zuciyata. Da wannan hira suka karasa shiga cikin ɗakin, babba na ƙoƙarin jawo kayan karin da suka zo musu da shi. Zuwa ya karɓa ya haɗa mishi tare da ajiye mishi a gaban shi. Sannan shi ma ya haɗa masa nashi ya ci. Bayan sun kammala, babba ya ɗiba ya cikin kuɗin da ya zo da su jiya. Suka je shi da babba suka samo shatar mota bus. Aka je da ita ƙofar can gidan Babba Usman ya shiga ya ce na Bilkisu ta fito. Sannan ta sanarwa da mutanen gida duk da Miss. In mai son ya je ya gano mahaifar Rashida su fito a je. Ai kuwa kafin ka ce mai motar ta cika har da makota. Wasu za su je ne don su yi wa Nuruddin kara, wasu kuma gulma ce za ta kai su. Amma duk da haka Baffa da Nuruddin sun ji daɗi yadda 'yan uwa da abokan arziki suka nuna musu karamci. Duk da shi da wuri ya so tafiya, amma ganin Baffa Usman ya ce ya jira, hakan ne ya sa ya jira. A can Borno kuwa, ganin yadda jikin yaron Rashida ya ƙiya daɗi, da ta Nura tunanin karɓa musu sallama ya su koma gida a gwada maganin Hausa. Ko Allah zai sa a dace, tunda a nan an kasa gano takamaimiyar matsalar yaron. Cikin sa'a kuwa da yawa likitocin bayani suka fahimta, aka ba sallama suka koma gida. Ranar Rashida ta ƙara shiga tashin hankali ganin ɗan ƙaramin yaro da ba shi da alhakin kowa yake shan irin wannan wahala. Babu abin da ya firgita ta irin ganin yadda yake fuske-fuske yana wani irin abu. Hakan ya sa ta fara wani tunani a ranta wanda a ƙasan zuciyarta take neman tsarin Allah akan faruwa hakan. Da yamma da Tanura ya je kira wani malami ya zo da shi nan gida saboda ya duba yaron. Ranar kam sun sha mamakin ganin abubuwan da malamin ke yi masa, wanda Fatima da ke riƙe da shi tausayi ya sa ta kasa. Sai da shi da Nuruddin ɗin ya karɓe shi. Addu'o'i ya dinga yi wa yaron yana tofa a ruwa haɗe da watsa masa a fuskarsa da jiki. Shi kuma yaron yana wani irin kuka mai matuƙar tsuma rai sosai. Duk lokacin da malamin ya watsa masa ruwan addu'a sai ya kwarma a ihu tare da fashewa da kuka mai tsananin ƙara. Hakan ya sa Rashida da ke ɗaki ta nannaɗe kunnuwanta da fulo saboda yadda take jin kukan nasa har cikin ranta. Ta kasa jurewa, a guje ta fito ta nufi falon. Dr. Nura inda suke zaune kai tsaye ta shiga ciki ko sallama babu, tare da karɓar jariri a hannun Dr. Nura ta ɗora shi a saman kafaɗarta tana kuka. Haɗa hannayenta ta waje ɗaya tana ja da baya ɗaya da cewa, Malam, dan Allah ka bar min jariri na haka, zan iya jure rashin sa kamar yadda na jure rashin mahaifinsa. Zan iya yin haƙurin ganin sa a cikin halin da yake ciki kamar yadda na haƙura da rashin sanin halin da mahaifana ke ciki. Amma ba zan iya jure wannan kukan nasa ba, domin jinsa nake yi har cikin zuciyata da kuma ruhina. Sanin akwai abin da aka yi masa yasa nake ji tamkar cutar da shi ne ake yi. Ka yi haƙuri malam, dan Allah ka je. Cike da ɓacin rai da Tanura ya taso ya nufo inda take zai karɓe shi. Ta ce, dan Allah uncle, ka bar min yaro na, ka sallami malamin can kawai ka ce ya tafi. Rashida, anya kina da hankali kuwa? Da haƙurin da kika yi na tsawon wata 4 yaron nan baya tare da ke ba tare da kin ɗaga hankalinki akan shi ba, sai yau za ki kasa jurewa? Kar ki manta kowace cuta a duniya tana da magani, kuma Allah ya halasta a neme shi. Don haka miƙo min shi kafin na saba miki. Uncle, kukan nashi tamkar yana fita da numfashi na ne. Idan zan ci gaba da saurara zan iya rasa raina.
Shi kaɗai ne farin ciki na da ya rage min a duniya, don Allah ka bar min shi, kada shi ma na rasa shi. Rashida da Tanura ya faɗa a tsawace, ransa yana neman ɓaci. Sake dafe kan yaron ta yi da hannunta tana jin yadda yake kuka, zuciyarsa na buga da sauri da sauri. Tasowa malamin ya daga inda yake zaune da inda take tsaye ce, shikenan ya isa, koma can ki zauna. A ɗarare ta bi gefen su ganin yadda ran da Tanura ya ɗan ɓaci. Bayan ta zauna malamin ya je gaban ta ya zauna, shi da Tanura har lokacin yaron na runguma a jikinta. Ta riƙe shi sosai tamkar za a ƙwace mata shi. Kallonta malamin ya na tsawon mintuna kafin ya ce, ke ce mahaifiyarsa? Kasa amsa masa ta yi, sai dai ya ɗaga mishi kai ta kawai, idanuwanta na zubar da hawaye. Jinjina kai ya kafin ya ci gaba da cewa, shin an taɓa faɗa miki cewa kina da aljanu? Nan ma girgiza masa kai ta da sauri, cike da fargaba abin da take tsammanin zai iya fitowa daga bakinsa. Kallon da Nura ya haɗu da cewa wannan jaririn da kake gani tun yana ciki aljanu ke tare da shi. Sun so su hallaka shi ko kuma su shiga jikinsa, amma Allah ya sha makantar da su hakan. Shine suka shafe shi ba tare da sun iya samun nasarar shiga jikinsa ba. Wanda nake tunanin su waɗannan aljanun kamar na mahaifiyar tasa ne, amma sai gashi ta ce ba ta da su, kuma na tabbatar da hakan saboda yanda alamomi suka nuna ba ta da su. Nan Dr. Nura ya masa bayanin abubuwan da suka faru da ita dalla-dalla har zuwa lokacin da ya tsince ta kamar da yanda ta yi musu bayani a farko. To malam, ina ga wannan dalilin ne yasa suka bi ta wannan hanyar don su cutar da shi yaron, tunda sun kasa shiga jikin mahaifiyarsa ko su cutar da ita. Jinjina kai malamin ya da cewa tabbas haka ne, kuma da yarda Allah da ƙarfin ikonsa shi ma dole su bar shi ta hanyar addu'o'i da magungunan da za a baki kafin su yi galabar shiga jikinsa gabaki ɗaya. Sannan za mu yi masa karatun Alkur'ani wato ruƙiyya don kauda duk wata barazanar da suke sanyi wajen shiga jikinsa. Miƙewa ta ta ɗora wa ta yaron a jiki, sannan ta miƙe ta nufi hanyar fita tana goge hawaye. A yanzu baki ɗaya ta gama gamsuwa da bayanin da malamin ya, don haka ta amince da duk abin da za a yi masa kuma za ta jure hakan. Dawo ki ɗauke shi, da Nura ya faɗa yana kallon ta. Je ki, malamin ya faɗa ganin lokacin na daɗa ƙurewa. Karɓar yaron ya ce ya je ya yi alwala. Bayan ya dawo shi ma malamin ya je tasa, duk da yana da tabbacin yana da ita. Nan take ya fara yi wa jaririn ruƙiyya. Wani irin kuka yaron ya fashe da shi bayan tun ɗazu ya daina kuka. Tun yana yi da ƙarfi gidan ya karaɗe da kukansa har ya fara yi a hankali. Ita ma tana can ɓangaren Rashida da ita daga ita har Fatiman kuka suke yi. Yin kukansa da suke yi har ya daina. Gani suka yi jikinsa ga baki ɗaya saki tamkar wanda ba shi da rai, numfashinsa na fita a hankali. Da alama bacci ne ya ɗauki jaririn sosai. A jiya zuciya malamin ya haɗu da cewa alhamdulillahi. Ina ga insha Allah an yi nasara, dama ba shigarsa suka yi ba. Sun shafe shi ne kuma muna sa ran yanzu za su ƙyale shi. Idan ma ba su yi hakan ba to ina da tabbacin akan ayar Allah za ta ƙona su tare da sauran magungunan da za a kula da yi masa amfani da su. Cike da jin daɗi da Tanura ya masa ya miƙa mishi hannu yana murmushi. Ya mishi godiya, sannan malamin ya ce ya bi shi ya karɓo maganin da za a fara yi wa yaron amfani da su. Zaune Inspector Najida take saman kujerarta ta ofis, ta jingina kanta a jikin bayan kujerar, idanuwanta a rufe, tana jujjuyawa a hankali. Gabaki ɗaya ba abin da ke mata yawo a kwakwalwarta irin abubuwan da yaya Hauwa ta aikata. Tambayar kanta ta shiga yi, wace irin rayuwa ce muke ciki? Wani irin son kai ne mutane suke cikinsa? Me yasa mutane ke aikata zunubi a doron ƙasa? Tamkar waɗanda ba su da zuciya da ɗigon tausayi a tare da su. Hakika ba komai ja waɗannan abubuwa ba face sallar rashin imani da kuma tsoron Allah. Ta ba ma kanta amsa tana mai jin tausayin rayuwar Rashida. Tunawa da ta da irin yanayin da ta bar gida. Nan take ta ji tsanar yaya Hauwa ta rufe ta har tana jin tamkar ta je ta raba ta da numfashinta na ƙarshe saboda wannan abin da ta aikata wa ƙaramar yarinya 'yar cikinta. Ta jima zaune haka kafin can ta ja waya ta kirawo Babba. Kusan kira biyar ta masa amma bai daga ba saboda wayar na gida ya bari tana caji, shi kuma yana kasuwa. Ya je kai sauran 'yan dabbobinsa da yake son saidawa ya ƙara wa Nuruddin kuɗi akan zancen tafiyarsa. Dan yau sati 2 ya rage tafiyar tasa. Tuni ya yi sikirinin da sauran abubuwan da ya kamata da taimakon Babba Usman da ke ta ƙarfafa masa akan tafiyar saboda yanda ƙararra nuna baya buƙatar tafiyar.
Saboda bai san halin da Rashidarsa take ciki ba. Ganin ta kira shi har ba adadi bai ɗaga ba yasa ta ajiye wayar a gefe tare da ɗaukan fayil ɗin wani kes da ke gabanta tana duddubawa. Shi kuwa Babba bai samu ya baro kasuwa ba sai gab da magariba. Tafe yake riƙe da ledar kuɗin da ya sai da shanayensa guda biyu da tumaki uku da suka rage masa a duniya. Bayan su yanzu bai da komai sai rayuwa da kuma gona ɗaya da iyayensa suka bar masa ta gado. Kasancewar yanzu yana jin abubuwa wani abu da ya masa saura a rayuwa na farin ciki yasa ya zaɓi sai da abin da ya rage masa saboda ya tallafa wa ɗansa tilo a duniya, wanda a yanzu shi kaɗai ne farin cikin da ya rage masa a duniya. Sai kuma ɗan uwansa Babba Usman da a yaushe yake jibintar al'amuransa. Sauri-sauri yake tafiya yana sake riƙe ledar kuɗin kamar wanda ya sato. Har ya iso gida ya tarar da Nuruddin zaune saman yar barandar ɗakin da suke kwana. Ya rabka uban tagumi. Babu abin da yake tunani kamar halin da mahaifiyarsa da matarsa ke ciki. Gashi ita mahaifiyarsa ta yi masa shamaki tsakaninta da shi lokacin da yake matuƙar buƙatar ta a kusa da shi, duk kuwa da mugun halinta. Ita kuma matarsa nisan tashin da aka yi da ita ya sa gabaki ɗaya nutsuwarsa da komai nasa sun yi ƙaura daga gare shi. A kullum ba shi da wani aiki da ya wuce masa tunanin da ke neman ya zautar da shi. Abun har ya kai idan bacci yake yi mafarkinta yake riƙe da jariri suna kallonsa suna kuka. Idan kuma a farke yake haka zai dinga ganin tana yi masa gizo riƙe da jariri suna kuka. Lokaci guda har abin ya kai ko da yaushe cikin jin ƙarar sautin kukan jaririn yake masa yawo a kunnuwansa. Sai ya zama na kullum ba shi da aiki sai kuka da tunaninta. Gabaki ɗaya abubuwan da suka faru bayan watanni biyun da satuttuka da suka wuce sun sake dawo masa sababbi a cikin zuciyarsa, tamkar yanzu suka faru. Musamman da ya kalli Nuruddin zaka fahimci yadda a lokaci ɗaya ya zama wani irin zautaccen mutum. Ba shi da wata magana da ta wuce matarsa da jaririnsa. Gashi lokacin tafiyarsa sai gabatowa yake yi. Hakan ya sa su Babba dagewa wajen yi masa addu'a tare da nema mashi taimako a gun malamai. Har Allah ya sa ya fara dawowa hayyacinsa. Wannan dalilin ya sa suka jajirce akan zancen tafiyarsa ƙasar waje ya ƙaro karatun, cike da sa ran cewa idan ya nesa da ƙasar hakan zai taimaka masa wajen rage tunanin da yake. Sallama Babba har kusan sau uku amma Nuruddin bai ma san yana yi ba balle ya san da shigowarsa. Har sai da ya ƙaraso kusa da shi ya dafa kafaɗarsa. Firgigit Nuruddin ya farka daga duniyar tunanin da yake haɗe da kallon mahaifin nasa da yake ganin fuskarsa ta nuna rashin jin daɗin yanayin da ya iske shi a ciki. Murmushin da iya labbansa ya tsaya ya haɗe da cewa, "Babba, sannu da dawowa. Tun ɗazu nake jiran dawowarka na ji shiru. Na zata ko kuna can tare da Babba Usman." Sai da Babba ya zauna daga ƙasa gefensa fuskarsa cike da damuwa. Ya ce, "A'a Nuruddin, kasuwa na je na sai da sauran dabbobin da suka rage. Dawowa ta kenan yanzu ina ta sallama amma na ji shiru. Baka ma amsa min ba. Maganar gaskiya na ji matuƙar damuwa a wannan yanayin da na iske ka. Gabaki ɗaya bana jin daɗi." Ya faɗa tare da fashewa da kuka. Da sauri Nuruddin ya dawo gabansa ya durƙusa. "Dan Allah Babba ka yi haƙuri ka yafe min. Kada ka bari zubar da hawayen nan naka ya sake jefa ni cikin wani mawuyacin yanayin. Ka gafarta min Babba, zan yi ƙoƙarin fitar da komai a raina. Amma Babba ka yi min uzuri, dole sai a hankali, ka san hakan zai kasance." Jawo shi Babba ya a jikinsa ya rungume sosai, hawaye na sake kwararo masa a fuska. Wata irin ƙauna da soyayya ɗan nasa yake ji tana ratsa shi. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Ka yi haƙuri Nuruddin. Yanayin da kake ciki iyayenta sun fi ka shigarsa, amma baka ga yadda bayan Allah nan suka haƙura ba, suka yarda da jarrabawar da Allah ya musu saboda ƙarfin imani. Ka ƙoƙarta kai ma ka zama mai koyi da su, ka rarrashi zuciyarka. Insha Allah Allah ba zai bar ku a haka ba, zai faranta muku. Ku kasance cikin farin ciki insha Allah. Dan Allah ka ƙara yin haƙuri." A hankali Nuruddin ya ɗaga mishi kai, ciro shi daga jikinsa yana sauraron sa. Ya ce, "Insha Allahu Babba, na daina." Murmushi Babba ya shi ma yana mai godewa Allah duk da tsananin jarrabawar da suke ciki bai raba su da imaninsu ba. Sannan ya miƙe ya shiga cikin ɗakin ya adana kuɗin kusan 250,000. Yana fitowa ana fara kiraye-kirayen sallar magariba. Ya ce, "Nuruddin, mu tashi mu yi harama. An fara kiran sallah." Miƙewa Nuruddin ya zuba Babba ruwa a buta, shi ma ya zuba a kansa, suka yi alwala sannan suka nufi masallaci. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama nake cewa a yi saurare lafiya.